Akalla mutum ɗaya ne ya mutu, wasu biyar suka jikkata yayin kokowar karɓar tallafin Ramadan a jihar Katsina. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar da yamma kamar yadda jami'an tsaro suka tabbatar. Mabaratan sun je gidan wani attajiri ne wadda dama duk shekara ya saba rabawa mabukata kayan tallafi. Nan wasu suka kasa haƙura an zo kansu inda suka tattake wasu, nan ne har wani ya mutu. Kakakin 'yan sandan jihar Gambo Isa bai yi magana kan lamarin ba. Wani jami'in ɗan sanda ya tabbatar wa Punch faruwar lamarin. A wani labari na daban kuma, maganan kiraye-kirayen sauke ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Sheikh Isa Ali Pantami na ci gaba da ɗaukan sabon salo. Hakan na zuwa ne duk da ministan ya bayyana cewa yana ƙaramin yaro ne ya yi wancan magana, sannan kuma fadar shugaban ƙasa ta goyi bayansa. Sai dai wasu 'yan kudu sun rinka caccakar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, inda sun ce komai aka yi sai ya yi magana, amma maganar Pantami ya ƙi ce komai. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.